Gidan Uncle, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da ahalinsa da sabansa da maɗana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, muka dakata daidai inda da sauri Umaima ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nasa, amma ya ƙi sakinta. Cafko Sadiya ta kai mata, ya wani juyi da Umaima ya maida ta bayansa. Kame shi ta yi, ta saki kuka, jikinta yana rawa saboda ta sani yau kashinta ya gama bushewa. Sake kawai Umaima wawura ta yi, ya riƙe hannuwanta tare da yi mata wani murmushi ya ce, "Kada ke taɓa min kanwa, Sadiya ba ta da wani laifi. Jiri ne ya ɗauke ta, shine na riƙe." Hannu ta ɗaga ta ɗauke shi da mari cikin bala'i ta ce, "Ƙarya kake Abdulhamid, dama na daɗe ina zargin ka da Umaima, yau dai Allah ya tona maka asiri. Ashe abin da kuke yi kenan, cin amana ta kuke Hamid. Ka rasa da wa za ka yi lalata sai da Umaima, yarinyar da na raine ta na ci wahalar ta. Hamid, me ne yi maka, me na rage ƙarshe da za ka ke lalata Umaima, yarinya karama? Me hakan yake nufi? Ashe gaskiyan abin da Nihal ta faɗa min, ta ganka kana sha wa Umaima nono. Na ce ƙarya ne, ashe cinye ta ma kake baki ɗaya Hamid. Yarinyar da kare na tun bata san kanta ba, yanzu ita kake zina da ita, ita kake kwakulewa, me hakan ke nufi? Hamid, ni dama na san ba wani mitin da ka tafi da shi. Kawai ka tafi can kana iskancin ka ne." To, a littafin da ya gabata auren muka dakata. To yanzu zan iya cewa mu ce kai tsaye ko? Na san cewar ana jira. To, mu je kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Mu antaya cikin labarin. Cikin ikon Allah, Allah ya bata sa'a. Ta cafko hijabin Umaima, ta finciko ta da ƙarfi, ta wani wujijjiga ta yi jiba da ita cikin rashin sa'a, ta kifa saman wani dutse da aka ajiye gurin, ta ƙwalla wata razananniyar ƙara da gudu ya nufo ta, ya ja da baya da sauri ya ce, "Na shiga uku Sadiya, kin kashe ni, kin kashe ni, jini Sadiya, jini, jini take zubarwa." A tsorace ta juya daidai lokacin ya ɗago Umaima da ta yi doguwar suma, ya bi jikinta da kallo. Jini take zubarwa sosai, ya ƙara ƙanƙame ta, ya saki kuka na jijjiga ta yana cewa, "Kada ki mutu baby, dan Allah kada ki bari mu yi asarar bebin mu, kada cikin nan ya zube, ina son sa, please baby." Yadda yake maganar kaɗai zai tabbatar maka da lallai ba cikin hayyacinsa yake ba. Kuka yake sosai yana jijjiga ta yana kiranta. Ki tashi Umaima, ki tashi dan Allah, kada ki mutu, ban faɗa wa duniya matsayinki a gurina ba, kada ki mutu kina kallo na a matsayin mazinaci. Umaima, kada ki mutu, ba mu cika burin kakanmu da iyayenmu ba. Abba ya mutu da burin ganin zuri'armu, ya mutu yana fatan zamanki a wannan matsayin. Ya ba da wasiyar ko bayan ransa kaka ya tabbatar da ɗauruwar aurena da ke kakanmu ya cika masa burinsa kafin ya bar duniya. Umaima, dan Allah kada ki mutu, sai mun haifi ɗan da za mu sa masa sunan mahaifinki. Aurena da ke haɗin Allah ne, shine ya haɗa. Umaima, Umaima, wayyo. Tsoro ne ke tashin hankali, tsoro ko tashin hankali ya sa Sadiya yanke jiki ta faɗi oho. Faɗuwar tata ce ta farkar da mai gyaran fulawar, ya nufo gurin da sauri, ganin Hamid rungume da Umaima wacce take kamar matacciya. Ga jini sai malala yake ta kasanta, yana gursheƙen kuka kamar wani mace. Ya tashi, hankalinsa ya tashi, ya matso da sauri ya ce, "Ya salam, mai gidana jininta zai iya karewa, a kai ta asibiti." Sai yanzu hankalinsa ya fara dawowa jikinsa, ya miƙe ya ɗauke ta cak kamar wata 'yar jaririya, ya sa ta a mota, har ya ja motar Sadiya ta sha gabansa, tana layi ta ce, "Wallahi, wallahi baka isa ba, baka isa ka fita da ita daga gidan nan ba. Yau sai dai ko ni ko kai ko ita, na rantse da Allah ba ku isa ku ci amana ta ba, ku tafi lafiya. Ba aure, ba aure ta, billahi lazi baka isa ba, wallahi. Allah ya tsine uban wanda ya fasa, wallahi dukanku har da danginku sai kun san kun ci amana ta." Tana faɗin haka ta nufi cikin gidan a guje kamar mahaukaciya sabon kamu. Hakan ne ba shi damar figar mota a guje nufi Abdullahi Wuse Specialist Hospital Wase. Yana zuwa aka karɓe ta aka shiga da ita emergency, duk inda suke bin su ake kamar wani zautacce. Da ƙyar Dr. Salim ya lallashe shi ya zauna a reception. Ya haɗa kai da gwiwa cike da tashin hankali, ji yayi an taɓa shi, ya miƙe da sauri, "Na shiga uku. Ta kashe ta ko doctor?" Murmushi Dr. Salim ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, bata mutu ba.
Mun samu nasarar ceto rayuwarta. Amma akwai buƙatar wani jinin da gaggawa saboda ta zubar da jini sosai. Ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, jikin nata fa?" Girgiza kai yayi. Dr. Salim ya ce, "Sai dai mu yi haƙuri, wannan cikin kan ya riga da ya lalace. Mu yi addu'ar Allah ya kawo wani mai albarka." Wasu hawaye ne suka zubo masa, ya ce, "Shi kenan, ta yi min sanadinsa ya zube." Dafa kafaɗarsa ya ce, "Karka damu, za a samu wani da wuri. Ba ma da lokacin wannan yanzu, jini muke da buƙata." Hannunsa ya mika masa ya ce, "Ka ɗiba wanda zai ishe ku." Jansa ya suka nufi lab ɗin. Cikin sa'a jinin nasu iri ɗaya ne. Zama ya ka ɗebe leda biyu, sannan suka nemi ɗaya aka siya, suka fitar har ɗakin ya bi su. Har yanzu tana kwance kamar gawa. Dr. Salim ya ɗaura mata jinin. Nurse ɗin da ke kula da ita ce ta kalli Umaima, ta kalli Hamid, ta ce, "Yallaɓai, ƙanwarka ce ko matarka?" Dr. Salim ya ce, "Ni ma abin da ke raina kenan, wannan aikin miji ne. Wannan aikin miji ne, yallaɓai. Sama da shekara 20 nake aikin kula da lafiyar iyalan Alhaji Adamu Hamid Shuwa. A tsawon shekarun nan na Umaima autar Hajiya ce kanwa a gurinka, amma kuma na ga wani bakon lamari tsakanin jiya da yau." Lumshe idon sai ya kwanta a gadon da ke fesin ɗin na Umaima, ya zuba mata ido ya ce, "Ƙanwata ce kuma matata ce, iyakar abin da zan iya faɗa muku kenan." Murmushi notsin ta yi ta ce, Kamar ku kaɗai ta isa ta bayyana hakan." Banko ƙofar da aka yi ne ya sa su miƙewa da sauri. A tsaurace na gadon da Umaima ke kwance, ya nuna Sadiya da ke shigowa da hannu ya ce, "Kada ki ƙara nan, ki tsaya a nan, wallahi idan kika bari na waiwayo ki zaki sha mamaki. Idan ma baki sani ba, ina ƙara sanar da ke Umaima matata ce ta sunna, wacce take iya ɗauke lalura ta. Sadiya, ki a hankali, kada ki ɗauki haƙƙin marainiyar Allah, bata ji ba bata gani ba, wallahi bata da laifi saboda ita ma bata san da aure na kanta ba." "Ina ruwa na Hamid, kai wannan ta shafa, cin amana ta. Ni za ku ci amana saboda kai tsinanne ne, mayaudari, maci amana, azzalumi, ni za ka ci amana? Ka fake min da wata wai ƙaryarka, wai matarka ce, to na rantse da Allah ba matarka ba ko uwarka ce sai na kashe ta. Sai dai Khadija ta dawo duniya ta haifi wata, kuma kai ma sai ka tafi inda ta tafi." Zabura ta ya guje ta nufi gadon Umaima, yayi wani tsalle ya tare ta tare da riƙe ta ga dukkanin karfinsa, ya hankaɗa ta baya ta faɗi tim a ƙasa. Kafin yayi wani yunkuri ta kuma tasowa ta fakace shi ta haye ruwan cikin Umaima, shi ma kanta yayi a guje tun kuɗa ta ƙasa, ya zare bel ɗin wandonsa. Ya ce, "Wallahi kika ƙara taɓa ta sai na yi miki abin da ban taɓa yi miki ba. Kashe irin mutanen kike so ki Sadiya, me ya ta yi miki? Wani irin hauka ne wannan? Kawai dan ta kasance matata? To ki sani aurena da Umaima haɗin Allah ne. Haukanki bai isa ya rushe ba. Abin da yasa na ɓoye auren kenan saboda na san ke mahaukaciya ce." Shigowar hajiyansa ne ya sa shi shiru da bakinsa gadan gadan ta yi kansa kafin ya ankara ya ji ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari, ya dafe gurin da sauri. Ya ɗago kansa ya ce, "Hajiya." Sake zabga masa mari ta tana kuka ta ce, "Dama abin da ya sa ka dage sai an baka ita kenan Hamid, irin taka amanar kenan, me ya ja hankalinka har ka lalata tarbiyyar marainiyar Allah? Na tabbata Umaima ba za ta taɓa banzatar da tarbiyyar da ka yi mata ba, sai dai kai ka banzatar da taka, ita ma ka lalata mata tata. Me ribar ka Hamid? Kanwarka ka lalata har da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin bakar rayuwa ce, wace irin kaddara ce Hamid, da kanka da kanka ka taimaka da kanka da kanka ka taimaka Umaima, ka cuce mu. Hamid, ka ci amanar maraici, ba zan yi maka baki ba, amma da sannu zaka girbi abin da ka shuka." Tunda ta fara maganar kansa na ƙasa har ta gama, ta juya ta nufi gadon da Umaima take kai, ta rugo hannu ta riƙe hannunta, tausayawa ta ce, "Allah ya isar miki Umaima, Allah ya isar miki." Miƙewa Sadiya ta yi ta kalle shi ta ce, "Zaka dawo ka iske ni har gida, wallahi sai dai ko ni ko kai azzalumi macuci." Yana jin ta amma bai iya tanka mata ba har ta fice. Zuciyarsa mugun tafasa take, ya san duk bayanin da zai yi wa Hajiya ba za ta saurare shi ba, saboda haka ya ja jikin shi ya fita ya zauna a kujera da ke ƙofar ɗakin. Daidai lokacin da Umaima ta buɗe idanta ta sauke shi kan Hajiya, ajiyar zuciya Hajiyan ta ita ce, "Sannu kin ji Umaima?" Daga mata kai ta cikin sarƙewar murya ta ce, "Hajiya, ki tafi da ni gidanki, wallahi Anti Sadiya da Unku za su kashe ni, wallahi Hajiya kashe ni za su yi." Kama hannunta ta ce, "Kada ki damu."
Wa ai dama kin gama zaman tsinannen gidan nan, ni dama tun farko ban san zaman ki. Dan dai kawai wannan azzalumin ne ya nace, kuma daɗin ku ya goya masa baya, yanzu ga abin da gari ya waya. Kwallar da ke zubo mata Hajiya ta share ta ce, ki haƙuri, sai ya gane kuransa. Wannan ai zalunci ne. Shekaran jiya ya je yake faɗa min wata shashashar magana saboda daɗin ku ya ce ya bar ki fitar da miji. Bayan daɗin ku ya tashi ya ce min, yake ce min wai ya yi miki miji. Ashe abin da yake aikatawa kenan, yake nufi kenan. Allah ma ya rufa mana asiri da cikin ya zube, da mun ga ta kanmu, don wannan mai ra'ayin riƙau ɗin ba bari zai a zubar da shi ba, macuci kawai, maci amana. Abinka da zuciyar mace duk sai ta ji babu daɗi aibata unkul ɗinta da Hajja take yi. Limshe idanta ta yi daidai lokacin da ya dawo ɗakin ya ce, Hajja ta farka ne? Tsawa ta buga masa wadda ta sa Umaima buɗe da ta ce, ban sani ba, ɗan iska mara imani, ubanka za ka yi mata idan ta tashi? Kaga Abdulhamid, idan baka fita daga rayuwar Umaima ba wallahi sai na sallama ka. Kallanta Umaima ta ga yadda yake zubar da hawaye, ta ce, kai ya Hajiya ki bari dan Allah, kin ga fa kuka yake. Dan bige bakin ta Hajiya ta ce, eh lalle gaskiyar Hausa da suka ce ba haɗan iska ɗaya, wato ke har tausayin wannan annamimin bawan kike ko? To zan ƙyale ki da shi, idan ya gama dabaibaye albarkan da ke jikin ki ya kwashe a banza, kya nemi tudun dafawa. Kuma wallahi ka ji na rantse sai ka yi dana sanin abin da ka aikata tun da ka ci amana. Ka rubuta ka ajiye, amana sai ta ci ka. Bai iya cewa da hajiyan komai ba sai gaban Umaiman ya matso ya kamo hannunta da ke ɗauke masa hannu. Hajiya ta ce, kul kul, ka kiyaye ni, sha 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 kawai, babba kawai. Yanzu Hamid, ba dan Allah ya duba maraicin yarinyar nan ya kawo shegin cikin nan da ka kunsa mata ba. Zubewa ba kenan. To wallahi ka fita daga idona, na tsani halinka Hamid, na tsani mutum mace amana, baka more ba Hamid. Ba zai iya jure kalaman nata ba, saboda haka ya juyar da kai ya bar ɗakin. Kofa ya tsaya ce, laifina ne da na ɓoye muku gaskiya tun farko, da ce na faɗa muku Umaima matata ce da ba ku zarge ni ba. Na sani Hajiya, dole dama zan fuskanci wannan matsalar tun da na kasa haɗe mata, na sauke ta kan Umaima a lokacin da yake bai kamata ba. Kamata ya a ce na sanar da ku matata ce kafin wannan lokacin, amma duk da haka ina so da ke da Umaima da Sadiya da ma duk wanda yake zargi na ya sani ni ba mazinaci ba ne. Hajiya, ba ki haifi fasiki ba, ban taɓa shuka haramtacciyar gona ba, kuma ba na cin itaciyar da Allah ya haramta min Hajiya. Ko da a ce ma ni zina nake yi da Umaima, wannan ta faru, ya kamata a ce ku yi min uzuri, ni ma ɗan adam ne, ba waliyi ba ne. Ni ina da buƙatar inda zan ke zubar da ruwana idan na tara. Tun farkon aure na so hana Sadiya aiki, kuka ce ban isa ba. Na sha kawo muku matsala ta kuma kin kasa yi min maganin sa. Sau nawa na zo na ce muku ina son ƙara aure, amma sai ku hana ni. Kullum burin ku na faranta wa Sadiya, wacce ni ne na ɗauko ta na kawo ta cikin family ɗin mu. Babu ruwanku da matsalata, babu ruwanku da damuwa ta Hajiya. Na yi haƙuri shekara 7 ina fama da matsala ta ɗaya, a halin ina da wata matar bayan ita. To me kike son yi idan ban nemi haƙƙina ba a gurin Umaima? Shekara 5 tana matsayin matata, ina rainonta. Hajiya, ko tari nake a asusun ƙasa ya ci a ce ya yi cika da idan na fasa shi zai ko taro nake a asusun ƙasa ya ci a ce ya yi cikar da idan na fasa shi zai bani abin da nake so. Hajiya, na sha faɗa miki Umaima tana da miji, kina ɗaukan zance na wasa. To ba wani miji face ni, ni ne matata ce. Yana faɗin haka ya juya ya fice tare da jan ƙofar da ƙarfi. A mugun fusace ya ɗauki motarsa ya nufi gidansa, yana zuwa ya fakin ya nufi cikin gidan. Tun tsayawar motarsa ta ji shi, saboda haka yana shigowa ta tare shi da bala'i. Ta ce, ai dama na san dole ka dawo fasiki, la'anan lahu wanda bai san Allah ba. Ka shammace ni Abdulhamid, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba, saboda kai kam kwai ɗan akui. Ai bata ida ƙarasa bai ɗauke ta da mare ta dafe gurin da sauri ta ce, kan uban can ni kamara Hamid tabbi, wallahi kamare bala'i, na rantse da Allah sai ka gwammace baka sa hannunka kamare ni ba. Ihun kwarto, jama'a ku zo, wayo kwarto, jama'a ku zo kwarto. Allah ya tsine maka Abdulhamid, Allah ya isa tsakanina da kai.
Azzalumi, maci amana, kisa tsaf, sai na kashe shegiyar yarinyar nan, sai dai idan ba za ta da gidan nan ba. Murmushin takaici ya ce, to dama wani tsautsayi ne zai dawo da ita ta zauna da ke, ita ma ta samu yanci, bautar ta yi miki a baya ma ta renon 'ya'yanki da kula da miki da gida, kina gantalin yawon aikin banza, ta isa yanzu. Yanzu lokacin kula da mijinta ne, ita ma da ita ta shayar da shi, ita ma ta shayar da shi da farin ciki, ta yi masa maganin matsalarsa da ke kika kasa, ta bashi lokacin da kika kasa bashi. Kin ga dama jinin da ke yawo a jikinta shine a jikina, ita za ta iya da ni tunda irin mu ɗaya, ba za ta gaza kamar yadda kika gaza ba, tana da daɗi sosai. Yana gama faɗin wannan magana da iska kawai, yana gama faɗa mata ya shige ɗakinsa, ya datso ƙofar, yana jinta tana dukan ƙofar kamar za ta balle ta, tana kiran sunansa har da na iyayensa, tana ƙare masa zagi tare da tsinuwa ɗiban albarka. A haka yaran suka shigo gidan, direba ya je ya ɗauko su, suna shigo a ɗakin Umaima suka nufa suna kiran, "Anti, anti, mun dawo, zo ki ga assignment ɗinmu, ki kawo mana ɗakin, zo ki mana assignment, ki kawo mana ɗaki." Su ɗaki suka nufa. Kamar mahaukaciya ta finciko charge da ke jikin socket ta rufe su da duka kamar Allah ya aiko su, tana zagin su tana faɗin, "Daga kuwar uban naku, kutumar ubanku, kutumar ubanku, zance yan iska kawai. Ita ta haifa muku, ta haifa min ku tsinanniya, tsinannen yarinya da take neman raba ni da ubanku. To wallahi duk shegiyar yarinyar da na sake jin ta kira min sunan yarinyar nan, sai na ci wancan kwarton mazinacin fasikin uban naku." Yana jin irin tujarar da take yi, ya san duk dan ya kula ta ne, don haka ya ba mu banza ajiyarta. Ni ma zan bar mai ta. Sai yan maliki sai fito daga ɗakin yana ɗauro agogo ba ta falon, sai yaran suna zaune sai matsarawaye suke. Ne ya ce ta taso ta rungume shi, ta sake fashewa da kuka, ta ce, "Uncle, me anti ta yi wa mom take zaginta? Kuma yau da safe bata ba mu abinci ba, da za mu tafi Islamiya sai bobo da biskit. Uncle, yunwa muke ji." Mariya har kuka ta rinka yi a makaranta, sai da mu'allima ta siya mata cheese sannan ta yi shiru. Ransa ne mugun ɓaci, wai kamar shi a ce 'ya'yansa suna fita ba su karya ba kawai saboda sakacin uwarsu. Kama hannun yaran ya ce, "Ku yi haƙuri, antin ku bata da lafiya, tana asibiti, ku zo mu je mu ganta, sai ku ci abinci a can." Munna suka hauyi da tsalle, da kansa ya cire musu kayansu, ya sa musu wasu, ya ja su suka fice daga gidan. Suna zuwa asibitin ya nuna musu ɗakin, suka shiga da gudu. Lokacin an cire wa Umaima roba ta biyu ta jinin, tana zaune ta jingina da filo. Ai da gudu suka nufe ta suna murna suna tsalle. Ita ma ta ji daɗin ganin yaran saboda ta saba da su. Koya ta yi ne bata gansu ba sai ta ji babu daɗi. Haurawa suka yi saman gadon suka rungume ta. Maliya ta sa kuka ta ce, "Anti, shine je uncle ya ɗauke ki kika tafi kika bar mu, kika ƙidawa ki mana break. Yau sai a haka muka tafi ba mu karya ba. Na yi ta kuka a makaranta ina jin yunwa." Niyal ce mai rawa ta ce, "Anti, kin rame kin yi fari, me yake damun ki? Aka kawo ki asibiti?" Murmushi ta yi ta shafa kansu ta ce, "Bana da lafiya ne, amma na ji sauƙi da ganin ku kuna jin yunwa ko?" Daga mata kai suka yi, ta ce, "No wonder, in dai yara na suna jin yunwa ina ganewa." Hajiya da ke zaune tana kallon su tana murmushi ta ce, "Ka ji yan jakar uba, ina iyayen naku da suka bar ku da yunwa?" Kawar da kai Umaima ta yi ta ce, "Mu dai ki ba mu abinci yara na su ci. Hajiya idan sun ci sai miki bayani." Nihal ce ta ce, "Mu mum ɗinmu ba ta son mu, yau ma duka ta yi mana saboda mun tambayi ina anti." Daidai lokacin ya turo ƙofar ya shigo tare da sallama, ɗago kanta ta yi da sauri, idon su ya sarke guri guda, yana yi mata kallonsa mai narkar da zuciyar. Murmushi ya yi mata tare da ajiye kayan da ya ɗauko mata da shopping ɗin da ya yo, ya ce, "Hajiya, sannu da ƙoƙari, ya mai jikin?" Ko kallonsa ba ta yi ba, bare ya sa ran za ta amsa masa. Abincin ta zubo jollof ɗin shinkafa ce da ta wadatu da alayyaho da kifi banda kifin banda, sai kamshi take yi. Ta miƙa wa Umaima ta karɓa tare da zaunar da Maliya ta fara ba su abincin a baki. Suna ta zuba mata santi, ita dai bata ce musu komai ba saboda yadda take jin ƙwayar idonsa na yawo a jikinta. Muryar Hajiya ce ta katse ta tace, "Idan ka ga dama ka je, daɗin ku yana neman ka yanzun nan, yanzu na ya fita za shi gidanka." Amsawa ya da to, ya miƙe ya ce, "Bari na je na biya su kuɗin su na dawo." Dakatar da shi Hajiya ta yi ta ce, "A'a, ai ka gama aikinka, saura namu, ubanka ya biya komai." Dagowa ya da sauri ya kalle ta ce, "Amma Hajiya, Dakatar da shi ta yi ta ce, "Kar ka ce min komai, Hamid, wallahi da za ka yarda ma da ka daina zuwa inda nake, saboda idan na ganka ji nake kamar na kashe ka." To, abin da ya kai ga uwa ta ce fa za ta yi kisa fa, to akwai matsala. To Allah ya kyauta. Wannan kenan. A salube ke kallon Hajiya, lallai ta ɗauki lamarin nan da zafi, saboda tun da yake da ita ko bakar magana ba zai iya tuna ranar da ta faɗa masa ba, amma yau gashi tana neman tsine mishi albarka. Cikin rashin ƙarfin gwiwa ya matsa jikin gadon na Umaima ya ce, "Sannu bebin uncle, ya jikin? Yanzu ina ne yake miki ciwo?" Ya faɗa yana ɗora hannuwansa a saman kanta. A jin zuciya suka yi a tare, cikin sanyi muryarta ta ce, "Da sauƙi." Murmushi yayi ya ce, "Okay, ku zo mu tafi, kada ku dami anti, kun ga bata da lafiya ko?" Ya ce ta ce, "Mu dai a nan za mu zauna gurin anti, da safe tana dafa mana ti, ta yi mana wanka." Mariya kan kuka ta sa wai dole ba za ta koma gurin uwarta ba. Da ƙyar shawo kan yaran suna kuka suna komai, a haka ya ja su suka fice daga ɗakin. Ita ma Umaiman hawayen ta share, ba ta son ko kaɗan ta ji yaran suna kuka, jinsa take yi har cikin lakarta. Hajiya kam haushi ne kusa kashe ta, ita a tunaninta magana da ta faɗa wa Hamid ɗin ce ta sa Umaima kuka. Kwanansu ɗaya a asibitin ya zo da safe da zai tafi aiki, ya duba ta, ya jima sannan ya tafi ofis, a CBN Kano yake aikin. Bayan tafiyarsu babu jima Dr. Salim ya ba su sallama suka tafi gida. Yayar Hamid, Anti Zara, ta zo gidan saboda Hajiya ta kira ta zayyane mata. Ba abin da bata zayyane mata ba, suka haɗu a falo suka yi ta Allah wadare da abin da Hamid ya yi ma Umaima. Abin takaici har da daji shi ma ya biye musu, ya ce wallahi ba dan Hamid ɗana ba ne, babu yadda zan yi da shi, da sai na yi ƙararsa an fidda wa marainiyar Allah haƙƙinta. Jiya fa tsabar yana min hankali, na kira shi ina yi masa faɗan kuskuren da ya yi, sai ce min yayi shi fa bai yi wani laifi ba, Umaima matarsa ce, laifinsa ɗaya da ya ɓoye mana gaskiya. Da na ji rainin hankalin nasa ya yi yawa sai na ce ya tashi ya bani guri kawai, sai ya fashe min da kuka, wai shi ba mazinaci ba ne, idan ba mu yarda da abin da ya faɗa mana ba, mu ba shi dama ya gabatar wasu daga cikin shaidun da suka shaida ɗaurin aurensa da Umaima. Faɗa na haushi da shi kamar zan cinye shi, amma bai fasa faɗa min ba, shi fa matarsa da matarsa ya mu'amala, matarsa ya mu'amala da ita ba wata ba, har yana neman yi mini rashin kunya, wai gobe ma idan ya ga buƙatar ta zai iya neman ta. Ya yi duk abin da ya ga, ya yi kuma duk abin da ya ga dama da ita, tunda shi ya san ba zina yake ba. Saboda haka Hajiya sai kin sa tsaro sosai akan yaron nan, saboda idan kika yi sake za a samu matsala. Tabbas shi ma maganarsa a bar dubawa ce, saboda haka zan yi bincike sosai, kuma na ce ya gabatar min da shaidun nasa nan da kwanaki 3, idan ba haka ba zan ɗauki matakin shari'a akan shi. Yana faɗin haka ya tashi nufi samansa, ita ma Umaima miƙewa ta daga jikin Hajiyan ta shige ɗaki. Idan ta zo ɗakin da idan ta zo take zama a ciki ta kwanta. Ita dai zuciyarta babu daɗi kwata-kwata, ba ta jin daɗin yadda suke aibata uncle ɗin nata, saboda ko ba komai ya yi mata abubuwa da yawa da ba za ta taɓa iya mantawa da su ba. Tana wannan tunanin wayarta ta yi ƙara, ta ɗauka da sauri ta ga ƙawarta ce Sa'ud. Ai da sauri ta kara wayar a kunne ta ce, "Hello Sa'ud, ki zo gidan Hajiya dan Allah, yanzu ina son ganin ki." Tana faɗin haka ta kashe wayar, tana nan kwance, ba a fi 20 minutes ba ta ji muryar Sa'ud ɗin suna gaisawa da Hajiya. Shigowa ta yi tare da mayar da ƙofar ta rufe, ta zuba Umaima ido tare da cewa, "Na shiga uku Umaima, me ya same ki aka ji ƙarami?" Lumshe idonta ta yi tare da miƙewa zane ta ce, Me ma bai same ni ba Sa'ud, bari ne na cikin uncle." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata, ta ce, "Sa'ud, ni fa ina tunanin abin da uncle yake faɗa gaskiya ne, saboda shekara ɗaya baya mun je Maiduguri, lokacin da gani sai shi sai yaran Anti Sadiya suka kin zuwa." Ta ce, "Ai ba taron family ɗinsu ba ne." Ina kwance na yi matashin kai da cinyar kaka. Ya shigo falon, tun da ya shigo na ga yana min wani kallon gorilla, hankalinsa gaba ɗaya yana kan kirjina saboda rigar jikina ba wata ta kirki ba ce, kuma ko bura ban sa ba lokacin. Ashe ita ma kaka ta lura, kawai sai na ji ta ce, "Ko kana so ne?" Sosa kansa ya ce, "Wallahi kaka akwai matsala, ina buƙatar matata sosai." Dariya ta ce, "Kai dai kayanka Hamid, ni ma na matsu a wuce gurin nan. Na matsu na ga irin taku baiwar, na matsu na ga ‘ya'yanka da bebi kafin ƙasa ta rufe ido na. Hamid, ka fito ka bayyana wa duniya matarka ce ita, ko kai ma ka samu sauƙin wannan banzan rayuwa ta gidanka.
Su kansu iyayen naka sun san baka samun kulawa da ta dace daga gurin matarka, amma sun kasa nema maka mafita. Me ake da irin wannan auren da haƙƙin kwanciya ma ba za a sauke ba, balle a kai ga na kular da yau ga na kularwan gida yau da kullum. Hamid, kullum gidanka a tsaye yake. Tun bayan aurenka ban taɓa ganin ka ka canza ba, ban taɓa ganin wandonka ya zauna daidai ba ta gaba ko. To gaskiya ka yi ƙoƙarin nema wa kanka mafita kafin mace ta kashe ka da lafiyarka da komai ka zama sori. Duk cikin yaren mu na Shuwa. To, a taƙaice dai duk cikin yaren su na Shuwa take maganar. Wallahi a lokacin ban fahimci me kalaman kaka suke nufi ba. Kawai dai mamaki rashin kunyar kaka nake, ya za ya ce tana kallo tana irin wannan magana da jikanta. Sau sai lokacin da uncle ya ɓare ni ya ratsa ni, sannan kalaman kaka suka rinka dawo min. Uncle Hamid jarababbe ne ajin farko. Tun ina gudun abun da yake min har na sake jiki da shi. Duk da wahalar da nake sha idan yana saduwa da ni, haka na nake jurewa. Wallahi sai da ya kasance idan baya tare da ni bana jin daɗi. A zahiri bana son mu'amalar mu, amma a baɗini ina so. A cikin sati 2 nan na ji jiki sosai a hannunsa, saboda babu ragayya ko ta kobo tsakanina da shi. A dare sai ya neme ni akalla ba a ƙasar ba sau 5. Tun a lokacin na fara jin jikina wani iri, ashe ciki ya ɗirka min. Bayan dawowar Anti Sadiya sai na yanke duk wata alaƙa tsakanina da shi, ba don ina so ba, sai don tsoron ranar da asiri zai tono. Ashe na baro kari tun tubani. Kwana 3 baya ɗauke ni da zummar daɗi yana nema na, kawai ya kai ni wani hotel. Tunda muka je nake amai, a haka yi ta abin da yake so da ni ya ta yi. Nan ta zayyane mata komai, ta kuma cewa tunda abun ya faru kowa laifin uncle ne yake gani, su Hajiya sai aibata shi suke. Ni kuma bana son hakan. Saud, ina son ganin sa yau, amma sun hana mu ganin juna. Ina jin sa yana roƙar Hajiya yana son magana da ni. Ta zage shi ta dole ba ta haƙuri ya bar gidan. A jiya zuciya Saud ta ce tabɗi, lallai uncle yana cikin bala'i. Yanzu gidansa na fara zuwa, ina shiga na tabbatar da ba lafiya. Kayanki da duk wani abu da yake da mallakin ki an yi watsi da su a harabar gidan. Gabana na faɗuwa na shiga falon, na ɗauka kina ciki. A nan na tarar da wani tashin hankali, sababbin kayan furniture ɗin da ya zuba miki an ɓalle su ɓallar wulaƙanci wadda ba za su moru ba. Ita da wata ƙawata da wani saurayi, ina tunanin ƙaninta ne, suna ta zazzage, suna zazzaga bala'i tare da sake faffata duk wani abu akan kada ta kuskura ta yadda da wannan cin amana, ta ɗaga masa hankali har sai ya sake ta, ai har sai ya sake ki. Wai asiri kika yi masa, kika bashi ya ci abinci, shi yasa idan sai rufe har yake faɗa mata maganganu akan ki. Wai banda ma jarabarsa me zai da ke yarinya da ya ci kashinta da fitsarinta? Wallahi aiki ne babba a gaban ki. Idan har kin tabbatar mijinki ne, to ki ci da kunya, zaki lalaye abin da kika bashi, komai ki yi masa komai, ki ƙyale shegiya da haukanta. Ban so cikin nan ya zube ba Umaima, na so a ce yana jikinki har yanzu. Da ko ba aure tsakaninku na san sai an ɗaure shi. Yanzu dai ba wannan ba ne shiri. Ki yi shiri na taron angonki, don na tabbatar yana jiranki. Kallon Saud ta yi, idanuwanta tab da kwalla, ta ce ina jin tsoro Saud, na san wace ce Anti Sadiya, na san haukanta, kishinta. Wallahi duk kishin mu Shuwa da ake faɗa, Sadiya ta fi mu. Ita da take ma Bahaushiya, na san za ta iya kashe ni kamar yadda take faɗa. Kallon banza Saud ta watsa mata ce ka ji banza sha sha sha. Ke kuma tsayawa zaki har ta kashe ki kina zaune? Ai wannan mulkin mallakar ya wuce, wallahi ya wuce. Dole ki zage ki je ki mata duk yadda ta zo miki. Idan ta ce ku zauna lafiya, ku zauna lafiya. Idan ta ce haukan za a yi, ki nuna wa shegiya kin fita iyawa, ki ci uwar ubanta a hauka, ki nuna mata naki na jini ne, na gado ne. Ke da kike Shiwa Arab har a faɗa miki kishi. Allah ya tsine wa uwar wanda ya ji tsoro ya fasa. Wallahi yarinya zagewa zaki yi, ki cire tsoro, ki kama dan uwan mijinki, dan uwanki mijinki a hannu. Kin ji dai na faɗa miki, wallahi in ba haka ba kika kuskura kika yi sake. Tunda Sa'ud ta fara magana take kallon ta har ta gama, sannan ta ce amma dai Sa'ud, kin san da ciwo abun da ka raina, kin san dai da ciwo abin ka reni yarinya kuma ta zo ta zama kishiyarka, gaskiya babu adalci a cikin lamarin. Tsaki Sa'ud ita ce kuma fa kin fara bani haushi Umaima, da kike wannan maganar ke kika ce kada ta tsaya ta kula da mijinta, ko ke kika hana ta kama mijinta? Ai dama ta san haka za ta faru tunda ita ce ta ba da ƙofar hakan.
In tana sauke masa haƙƙinsa, tana ritsa tana ririta shi kamar jariri, ai da bai yi sha'awar wata mace ba. Ke bari ki ji, wallahi mazan zamanin nan ko kana kula da su ma sai ka haɗa musu da lahaula da yasin har da suratul shifa'a don nema musu lafiya. Ke in so samu nema fa har da suratul junnu duk ki rinka tofa musu, don wani lokacin kamar masu shafa aljanu haka suke, balle ka sake su saka sakakai kamar makahon raƙumi, duk inda ya ga dama ya cilla kafarsa. Ai ta ma gode ma Allah da abun ya tsaya mata iya nan. Inda wani ne ma yadda yake da lafiyar nan, in ya rinka neman mata har sai ya kawaso mata kanjamau, ya zo ya gwaggwada ya jajjagwa musu su shiga uku, sakaryar banza da ita. Ke ma idan kika zama lusara irin ta, wallahi kuna ji kuna gani mijinku zai fita, zai fi ƙarfin ku. Kuma billahi lazi kin ji na rantse, ko wani ya ce yana so na ba da kai zan yi bori yawo. Don samun miji irin Uncle Hamid a zamanin nan ba duk mace mai sa'a ba. A jiya zuciya ta yi daidai lokacin da wayarta ta yi ringin. Ai da sauri sau ta ɗauka ta murmushi ta ce, kin ga ɗan halako? Don uwarki kashe murya ki kama abinki. Babu komai, ko ba aure akwai ƙauna, balle ma ni da na daɗe da sanin mijin ne, mijinki ne shi. Dan ya Yusuf ya daɗe da faɗa wa Faruk ɗinmu cewa ya fita daga harkarki, kada ya haɗu da fushin Hamid, saboda ke ɗin matarsa ce. Katsewa wayar ta yi ta ajiye, ta kamo hannun Umaima ta ce, wallahi Umaima ki ajiye gidadancin nan naki, ki mayar da kanki karuwa da gaske a gurin mijinki. Sake shigowa kiran yayi ta miƙa mata, hannunta na rawa ta ɗaga ta ce, hello. Ajiyar zuciya ya sauke ce, bebin uncle, ya jikin naki? A sanye ta ce, da sauƙi. Murmushi ya ce, ke ma fushin kike da ni ko baby? Da sauri sau ta kaɗa mata kai ta ce, a'a uncle. Ajiyar zuciya ya ce, har na ji sanyi bebin uncle, na san kowa fushi yake yi da ni akan abin da ya faru tsakanina da ke, wanda na san rashin sani ne yasa suke ganin haƙƙina, suke ganin baƙina. Ina cikin tashin hankali a gida baby. Gurin Sadiya ba sai na faɗa miki ba, na ɓangaren Hajiya da Daɗi kin san komai, amma duk ba su neme ni ba kamar naki, ba su dame ni ba. Dan Allah kada ki ba da damar da za a raba mu Umaima, wallahi akwai matsala cikin hakan ba karama ba. Ina son ki bani haɗin kai bebin uncle, kin ji? A jiya zuciya ta yi ta kalli Sa'ud ta ɗaga mata kai alamar eh, ta ce to to uncle. Numfashi ya sauke ce, yawa baby na, Allah ya yi miki albarka, zan kira ki zuwa dare, amma jinin ya tsaya ko? A'a, ta faɗa. Murmushi yayi ya ce, shikenan, shi ma na san zai tsaya kafin lokacin da zan ɗauke ki, ki kwanta ki huta, sai mun yi waya anjima. Ajiye wayar ta yi tana haƙi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Dariya sosai Sau ta ce, ka ji banza, dan Allah wayar kike wa wannan hakin? To ya kika yi ranar farko da ya turmushe ki shegiya? Dariya ta ce, wallahi ban san komai da ya faru ba, tun dare sai da rana na farka na ganni ɗaure da drip. Ƙara shekewa da dariya Sau ta ce, lalle uncle ya ga ya yayyaga miki wannan ragon taka ka, amma dai kan bai ji daɗi ba wannan rana. Ke da zaki taimaka mishi? Dariyarta ta ƙara sauti ta ce, muguwa, kuma haka da rashin imani kika bani magani ya haukata ni. Da kaina fa na rinka roƙon uncle ya gurgure ni ba, aiko na ci uba na ranar, na ga yadda ake barin madara. Dariya ta kuma shekewa da ita ta ce, irin muguntar da aka yi ma Ni'ima ne miki, haka Zainab ta yi min washe gari ranar da ya Awwal ya fara zungura ta. Ke ban faɗa miki wani abu ba, Zainab ta yo ciki, in faɗa miki Abba yana ta bala'i wai mun cuce shi. Shi ko ya Awwal ya ce, to Abba mun faɗa maka aure muke so ka ki kai mana, yanzu ga irin ta nan. Shine ya ce to ta turo Jabir ɗin a yi magana, shi ma ya Awwal za su yi magana a tsayar da lokacin bikinmu, amma ni fa gaskiya bana jin zan aure ya Awwal. Kallanta Umaima ta yi da sauri ta ce, me yasa? Murmushi ta ce, na samu wani gaya ne sunansa Anwar, wallahi ya fi ya Awwal kawuta, gashi da barin naira, ni shi nake so. Yanzu ma mun yi magana da shi, na ce ya turo gidanmu, ya ce min to bari ma na kira shi mu ji. Ta ɗauki wayarta ta kira shi, sai da ta kira kusan sau uku sannan ya ɗaga, yana wani irin nishi, ah baby, ina aiki, za mu yi waya anjima, na faɗa wa dad ma maganar. Kit ya kashe wayar, mamaki ya cika Umaima ta ce, kai wannan kuwa kalau yake? A jin zuciya za ta sauke ta ce, kalau yake, sai iskanci, yanzu aka yana tare da wata ne. Ai da sauri Umaima ta dube ta ce, da wata fa kika ce, kuma haka kike tunanin aurensa? A inda kuwa hakan ne, ai baki wa kanki zaɓi na ƙwarai ba.
Kallon Umaima ta ita ce, ni ma na sani Umaima, to amma ya zan yi? Allah ya jarabce ni da son sa, wallahi ba zan iya auren wani bayan shi ba. Girgiza kai Umaima ta ita ce, gaskiya kada ki fara, kada son zuciya ya sa ki tsallake. Tabbas ki kama gaibu, wallahi ba zan goyi bayan ki wannan gangancin ba. Ki auri ya Awwal ya fi dacewa da ke, kuma sai ya fi ganin ki da kima saboda ya san shine ya fara lalata miki rayuwa. To in ta ga dama ma ta je ta auri dutse da shi ya fara lalata mata rayuwa, to ba gashi kuma ya buɗe abun, kuma abubuwan in ba an samu wanda zai riƙe abun da kyau ba kuma ba za ta iya zama ba. To duka duka anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba, littafi na bakwai, don jin yadda abun zai kasance. Sunan labarin Gidan Uncle, wanda ya samu rubutu daga kun san ta. Mu je a littafi na bakwai don jin yadda abun zai kasance.